Jeffrey Epstein, wani hatsabibi kuma shaiɗanin Ba'amurke da duniya ta jima bata ga wani mutum makamancin shi ba, wanda ya rasu a shekarar 2019. To wai shin wane ne Jeffrey Epstein? Sai ku biyo mu a cikin wannan shirin namu, inda za mu kawo muku tarihin hatsabibin Ba'amurken. Jeffrey Edward Epstein an haife shi ne a ranar 20 ga watan Janairun shekarar 1953 a yankin Brooklyn da ke a birnin New York na ƙasar Amurka. Ya fito ne daga cikin iyalai na matsakaita masu ƙarancin hali. A farkon rayuwarsa, Epstein mutum ne mai basira, musamman a ɓangaren lissafi, duk da cewa bai kammala jami'a ba, amma hakan bai hana shi shiga manyan harkokin kuɗi daga baya ba. Ya fara aiki ne a matsayin malami a wata makaranta mai tsada, inda 'ya'yan attajirai ke karatu. Wannan ne ma ya ba shi damar kusantaka ga masu hannu da shuni da iko, abinda daga bisani ya buɗe masa ƙofofin shigan harkokin kuɗi da siyasa. Bayan barin shi harkar koyarwa, Epstein ya shiga harkokin kuɗi da zuba jari, wato financial services a turance. Ba taɓa yin bayani dalla-dalla yadda ya tara dukiyarsa ba, amma ya zama attajiri mai tarin dukiya. Yana da manyan gidaje a birnin New York da Florida da birnin Paris da kuma wani tsibiri mai zaman kansa a Caribbean da ake kira da Little St. James. Rashin bayani kan asalin dukiyarsa ya janyo zargi da shakku a zukatan al'umma tun wancan lokacin. Jeffrey Epstein ya kasance mutum mai hulɗa da manyan mutane masu iko a duniya, ciki har da 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masu riƙe da sarauta, fitattun mutane a fagen nishaɗi da ma ilimi. Ya riƙa shirya taruka da liyafa, yana gayyatar manyan mutane zuwa gidajensa da tsibirinsa. Wannan ya sa ya zama mutum mai ƙarfi da tasiri a idon duniya, kuma da dama suna ganin wannan ne ya ba shi kariya na tsawon lokaci. Tun farkon shekarar 2000, wasu 'yan mata ƙanana suka fara zargin Epstein da lalata da fyaɗe, safarar yara don biyan buƙatun manyan mutane, da kuma amfani da kuɗi da tsoratarwa wajen rufe bakinsu. An ce yana ɗaukar mata marasa galihu, yana yaudararsu da kuɗi da alkawarin samar musu aiki, sannan ya tilasta musu yin lalata. A shekarar 2008, Epstein ya amsa laifuka da ake zarginsa a kai a wata shari'a a birnin Florida na ƙasar Amurka, amma hukunci da aka yanke masa ya yi sauƙi ƙwarai da gaske idan aka kwatanta da laifuka da ya aikata. Daga bisani ya shafe ɗan lokaci kaɗan a gidan yari, inda aka yi zargi an mishi rangwame saboda iko da kuɗi da kuma dangantaka da yake da shi da masu hannu da shuni. Wannan lamarin ya tayar da hankalin jama'a, kuma mutane da dama suka ce adalci bai yi aiki ba. A shekarar 2019, hukumomin tarayya na ƙasar Amurka sun sake kama Jeffrey Epstein bisa zargin safarar yara ta hanyar lalata, laifuka da ake zargin shi na tsawon shekaru masu yawa. A wancan lokacin an ce shari'ar na iya fallasa manyan mutane da kuma bayyana gaskiya akan abin da ya faru na tsawon lokaci. A ranar 10 ga watan Agusta 2019, Jeffrey Epstein ya mutu a gidan yari da ke a birnin New York, inda hukumomi suka ce ya kashe kansa da kansa. Amma mutuwarsa ta haifar da shakku da cece-kuce da tambayoyi kan tsaron gidan yari da kuma zargin cewa an hana shi yin magana don kada ya tona asirin wasu mutane da yawa. Har yau mutane da dama ba su yarda da bayanan hukumomi ba na cewa Jeffrey Epstein shine ya kashe kanshi da kanshi. To menene kundin bayanai na Epstein Files wadda ake bankaɗowa a kwana-kwanan nan? Takardu ne na shari'a, bayanai ne kuma na kotu da shaidu, sai kuma sakonnin waya da jerin sunaye da suka shafi Epstein da kuma aikinsa. Wasu daga cikin waɗannan takardun kotuna sun umarci a fito da su fili, wanda suka ƙunshi sunayen mutanen da aka ambata yayin shari'arsa. To sai dai ambato suna a cikin kundin bayanan na Epstein ba yana nufin mutum ya aikata laifi ba ne kai tsaye, sai dai yana nufin an ambace shi ko ya taɓa hulɗa da Epstein ta wata hanya. To ko me yasa hankalin duniya ya tashi a yanzu a kan shi? Tambayar da kowa ke yi. To hankalin duniya ya karkata a kan shi ne saboda laifuka da ya shafi ƙananan yara, abinda duniya ke ƙin ji, sannan kuma manyan mutane sun shiga lamarin.
Mutuwarsa ta zo ne kafin a kai ga kammala shari'arsa. Jama'a na ganin adalci bai cika ba, kuma ana zargi akwai mutane da ake karewa. Wasu bayanai dai na nuni da cewa Jeffrey Epstein makusanci ne ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a baya-bayan nan ya musanta wasu bayanai da ake alakanta shi da Jeffrey Epstein. Baya ga shugaban ƙasar Amurkan, akwai wasu manya-manyan mutane da ake ci gaba da ambatarsu a cikin kundin na Jeffrey Epstein, wadda duniya ke zuba ido na ganin ƙarin mutane da za a sake bankaɗo sunansu a cikin wannan kundin bayanan nashi. Jeffrey Epstein dai ya zama wani tarihi mai duhun gaske ga duniya, ba don arziki ko nasarar da ya samar ba, sai dai laifuka masu muni da kuma sirrika da ake ɓoyewa da tambayoyi da har yanzu ba a kai ga samun ansansu ba. To masu sauraro, kaɗan kenan daga tarihin wani hatsabibin Ba'amurke mai suna Jeffrey Epstein, wanda yanzu haka duniya ke ganin yadda ake fitar da kundin bayanansa. Sai a ci gaba da kasancewa da shafinmu na MSTV domin samun tarihai na ababe da suka gabata. Kada a manta a yi mana likes da kuma subscribing na channel namu domin samun wasu bayanai. Idan akwai wani labarin wanda kuke so a kawo muku, sai ku ajiye mana comment section.